Insha Allah a yau za mu duba ne zuwa yanayin fassara da ake yi a society ɗinmu, wani irin fina-finai ake fassara, sannan ya tasirin fassarar. Yanzu insha Allah za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo za ku ji yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Insha Allah yanzu za mu tafi gadan-gadan zuwa shirin. A tare da ni akwai Malam Ahmad Ali Ismail, wanda shine zai mana fashin baki. Yadda na gabatar tun da farko, wannan shirin namu zai tafi ne kacokan akan yanayin yadda ake fassara fina-finai zuwa ga yaren Hausa. Me ya ja hankalin ma mutanenmu suka fara fassara wasu fina-finan na wasu al'ummomin zuwa ga yaren Hausa?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatami anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar dai yadda ka tambaye ni, gaskiya su fina-finan Indiya da wasu daga cikin mutanenmu suka ɗauka suke fassara su zuwa yaren Hausa. Gaskiya ta wasu ɓangarorin abu ne kusan da za a ce abu ne na ban sha'awa sosai, domin da za ka ga majority na mutanen mu sukan kalli fim ɗin Indiya, to amma kuma sai ga kallo ne kawai wanda ake zaune ana yin sa ba tare da sanin me ake faɗa ba. To kuma sai ta zo ta kawo lokacin da an samu ci gaba, zan ce, da za ka ga mutum gashi yana kallon fim ɗin Indiya, mutanen da fatar su ma ba iri ɗaya ba ce ba, to amma kuma sai ya ji kamar su suke yin magana da yanayin bakin su. Kaga abun kusan abu ne da zai ba wa mutum sha'awa da zai tsaya ya kalla har ya ga cewar abun ga yanda yake. So saboda haka ina tunanin shi wannan abin da ya jawo hankalin mutanenmu na yi, ka san kowanne abu ana so a
Rashin fuskantar da mutanen ba sa yi na kallon fim ɗin, shi yasa ake fassara musu da
Shi yasa ake, yauwa, shi ne abin da yasa ake fassara musu. Saboda kaga yanzu idan za ka ɗauki a cikin al'umman mutane, mutanen da suke zaune a Kano ko in ce Najeriya ma baki ɗaya, idan za ka kasa su cikin kaso 100, kaso 99 ba sa jin yaren Indiya, amma kaso ɗayan kai su ne za ka samu suna ji. To amma kuma a wannan lokacin sai ya zamanto cewar mutane da yawa, da sai kaga gida ba ma a kallon fim ɗin Indiya kwata-kwata. Amma yanzu idan za ka je cikin gida ka buɗe a inda suke aje kaset kaset na CD, kafin ka ga fim ɗin Hausa guda ɗaya, sai kaga Indiya Hausa ya fi guda 100 a cikin gidan. Me dalili? Saboda mutane suna ɗan jin daɗin kallo, suna kuma fahimtar wasu abubuwan daga ciki. So ina gani dai abin da ya ja hankalin mutane, abin da ya ja hankalin su, su masu fassara suka fara fassara. Ka san komai ana son updating, ana son samun cigaba. Bai kamata a ce kai ka tsaya mafitar ka guda ɗaya ce, kana yin abu guda ɗaya ba. Wancan yana fassara, a wannan yana yin fim ɗin Hausa, duka Hausawa ne, ɗan uwanka ka saba ganin su, kai ma kuma ka zo ka ce za ka ɗauki wannan sana'ar irin tasa, ka ce za ka yi mata wani juyin kai ba. Haka su kuma sai suka ɗauko nasu sabon salon, sai suka buɗa shi, suka gyara, ma'ana suka yi updating, suka ƙirƙiri wani abu mai kyau da ma'ana wanda suke yi, suka yi shi, suka ƙirƙira, suke gabatar da shi. Fim ne na Indiya, amma idan kana yi sai ka dinga tunanin kamar wani naka ne Bahaushe yake fassarawa, kamar Bahaushe ne kai yake yin fim ɗin.
Katse ka ba, duba da yanayin lokaci. Idan muka duba kuma ta ɗaya ɓangaren, za mu ga cewa shin kowane dalili ne zai sa, wani dalili ne ya sa kai mutanen mu yawanci suka fi fassara fim ɗin Indiya akan ragowar fina-finai? Saboda kaga za mu ga ba wai al'ummar Indiya ne kaɗai suke fim ba. Akwai 'yan China wanda suke yaren China, za ka ga su ma suna fina-finai. Akwai 'yan Turawa, su ma za ka ga suna fina-finai nasu. So wane dalili ne ko wani abu ne ya ja hankalin mutanen mu suka fi fassara fina-finan Indiya sama da ragowar fina-finai na yarurruka da suke a sassan duniya? Wannan ko akwai wani abu wanda yake muna da shi wanda yake tsakaninmu da Indiya, ko wani abu na mu'amala ko na al'ada wanda ya zo ɗaya, ko kuma wani abu na addini wanda ya sa mutanenmu suka fi so da a fassara musu fim ɗin Indiya sama da ragowar fina-finai?
Ka san shi fim ɗin Indiya, kamar yadda ka yi jawabi, yana da ɗan bambanci. Idan ka duba wata al'adar ta Indiya, idan 'yan Indiya suna gabatar da wata al'adar, idan ka duba abun ta mahangar addinin su, sai ka ga abun ya zo kusan kamar yanayi ɗaya da namu. Ma'ana dai yanayin yadda suke gudanar da al'amuransu, yanayin al'adunsu da wasu abubuwan, sai ga kamar Bahaushe. Ka fahimta? Saboda kaga ko a yanayin tarbiyya ba za ka haɗa Indiya da Bature ba. Kuma kaga sau tari yaran da suke yawan kallon fina-finai a wannan ɓangaren, za ka ga majority yara ne ƙanana kuma tare da iyayensu suke kalla. Kaga ba kowanne uba ne zai juri ganin 'ya'yansa suna kallon fim ɗin Turawa. Saboda yanayin tarbiyya, fim ɗin Turawa zai gurɓata maka tarbiyyar ɗanka. Shi ko fim ɗin Indiya, duk da shi ma yana gurɓata tarbiyya ta wani ɓangaren, idan muka hanga wani ɓangaren, so za ka ga abun yakan ɗan zo da sauƙi akan fina. To ina tunanin wannan dalilin ne yasa su masu fassara suka kwashi fina-finan Indiya Suke yawan fassara su akan ragowar fina-finai.
sama da Dai su ma ragowar za ka ga ana fassara su, na Indiya ba.
amma ba sosai ba, ba kamar Wancan ba. Su wannan ne shi.
To, abu na gaba kuma za mu duba mu ga cewa kaga a nan muwa kamar muna da masana'antar fina-finai a ɓangaren mu wanda muke ake yin su, wanda mutanen mu ne suke yin su da al'adun mu da kuma yaren mu. So wani abu ne, shin fassarar da ake wa Indiya ba zai iya zamantowa na kasu ga mu namu ne na nan ba? So kuma wani dalili ne yasa ba rashin inganta namun ne yasa har mutane suka fi son a fassara musu Indiya, ko kuma wani dalili ne yasa za a ga an fassara Indiya, ko in ce mutane sun fi son kallon Indiya da aka fassara sama da wanda muke namu na nan na Hausa fina-finan?
To, gaskiya wannan maganar taka kusan ba ma zai kawo wa fina-finanmu na nan naƙasu ba, ya ma kawo musu naƙasu. Saboda yanzu idan ka duba kaso 100 a cikin yadda ake kallon fim ɗin Hausa yanzu da yanzu ba a kallon kaso 50 ma. Saboda yanzu idan ka je duk shagon wanda yake downloading, kafin ka ga fim ɗin Hausa wanda aka yi shi full film, wanda za a ce fim ne wanda za a yi shi lokaci ɗaya a gama, ka gan shi an ce yau sabon fim ne wani ya je a tura masa, wallahi za ka sha wahalar gani. Sai dai mai fim series, za ka fim ne series wanda ake jan sa a dinga yanka shi season season, ana yanka wannan season, wannan season, wannan season, haka za ka ga ana yanka su. So saboda haka kaga ko ta nan gurin an samu naƙasu a fim ɗin Hausa kenan. So sannan za ka ga mutum yanzu kaga kamar idan ka ɗauki a cikin kamfanin da suke fassarar Hausa da Indiya zuwa Hausa, zan iya cewa ina ɗauko maka shahararrun kamfanonuwa da suka shahara guda uku a jere. Akwai Algaita, su ne farko, sai Sultan, su ne na biyu, sai wanda suke na uku su ne wannan Usmaniyya. So haka idan ka ɗauki Algaita, shi Algaita duk lokacin da ya saki fim ɗinsa, da zarar ya saki fim na kalla, in dai ya saki fim, to za ga fim ɗinsa gabaki ɗaya yana dakatar da gaba ɗaya kallon fim ɗin Kannywood. Akan dakatar da kalla. So wannan ya danganta da yanayin updating da shi yake, saboda za ga yana muryoyi daban-daban. To yanayin wannan muryoyin nasa shi kansa wani ɗaukan hankali ne da burge mai kallo. So dan ga ko ni yanzu idan zan kalli fim, ina son kallon fim na kamfanin Algaita sosai, saboda menene? Yanayin wannan canja muryoyin, kaga abin dariya, nishaɗi kala kala. To su kuma idan ka duba da fina-finan mu na gida nan, za ga yanzu wannan fim ne za ka kalla, sai ka ji an ce Kishiyata, misali wannan sunansa Kishiyata, wannan kuma sai ka ji an ce Amarya, wanda sai ga kuma kaga ko a suna za ka ga abin ɗaya ne, kishiya da uwar gida, wannan Kishiyata, wannan kuma Amarya da Uwar Gida. Za ka ga duk zance ne guda ɗaya. Sai ga fim a sawa fim, idan suka yi fim sai ga daga farkon fim ɗin, kana kallon fim ɗin a farko, to sai ga kafin ka je ƙarshe ma ka san ma me zai faru. Sabanin fim ɗin Indiya.
Kuma kaga za mu iya cewa su kamar ɓangaren masana'antun mu na nan Hausa, masana'antun fina-finai na Hausa, akwai wasu abubuwa da suke yi wanda yake da sa Hausa ba su fiye son kallon waɗannan fina-finan ba. Na farko, kamar yadda ka faɗa, suna cunkushewa ne waje ɗaya. Kaga kamar a misali a yanzu za mu iya cewa a masana'antun mu na Hausa sun fi karkata akalarsu ne wajen nuna zamantakewa ta aure da soyayya da sauransu. Mostly dai yawanci za a ga a fina-finan sun fi haka. So amma za ga su kuma unlike India, za ko da a ce sun sako soyayya ko auren, za kuma sun sako wani abin daban, maybe wanda ya shafi yanayin rayuwar da suke yi ko yanayin situation ɗin da shugabancin su yake ciki ko wani matsala da take damun su ta ƙasar su, sun sako kuma sun sako irin wasu hanyoyi da za a bi a wannan maganin. So ina tunanin wannan ma kamar ya sa mutanen mu sun fi sha'awar kallon fina-finan Indiya sama da na Hausa. Kuma za mu ga a wata mahangar akwai wasu matsalolin da za mu kalla a fina-finan wanda kusan shigen irin namu ne, kuma su ga yanayin da matakan da suka ba a fim ɗin suka gyara su. To kada in cika da surutu da a ƙarshe, wani shawara za ka ba su masana'antunmu na Hausa akan yadda za su daɗa kankaro wannan ɗinsu, ko in ce yadda za su daɗa cusa mutane san fina-finanmu na nan Hausa na ƙasa a cikin zukatansu, sannan kuma da kuma yadda za su ƙara faɗaɗa harkar tasu sosai? Don kamar za a ga kamar muna su wa'incan, kamar muna musu wannan ɗin nasu ne, kamar muna ƙara ɗaga nasu ne akan namu. Wani shawara za ka ba masana'antunmu na Hausa?
To gaskiya dai shawara ta ta farko akan masana'antar Kano shine, abu na farko da ya kamata su fara samarwa da kansu shine haɗin kai. Gaskiya su fara samarwa da kansu haɗin kai. Idan suka samarwa da kansu haɗin kai, dan duk da ba ɗan Kannywood ba ne, a yanayin fahimta ta ina neman fahimtar cewa a junansu ba su da haɗin kai. Za ka ga kamfanin wancan daban, kamfanin wancan daban, kamfanin wancan daban. Idan wannan ya fim sai ya harba wancan magana. Idan wannan yi waƙa sai ya tura wancan baƙar magana. Kaga kuma duk abin da babu haɗin kai ba za a samu ci gaba. Yanzu wannan zai yi fim, sai wannan ya saci fasahar wannan fim ɗin nasa, sai ya kusan kwatankwacin irinsa. Ina fatan ka gane. Saboda haka a fari su nemo wa kansu haɗin kai. Abu na biyu kuma su dinga buɗe ƙwaƙwalwarsu idan za su yi fim. Ya zamanto cewar ba kowanne, ya ake ce wannan rubutun, Ba kowanne Ba kowanne labari za a kawo maka kawai ka siya ka je kai fim ba.
Labari.
To kaga akwai fina-finai da suke yi waɗanda a da kamfanin Kano sun fi fina-finai masu daɗin kalla. Dan yanzu ni rabona da kallon ma fim ɗin wasu, wallahi na fi shekara nawa. So kawai yanayin abun zaka ga babu tsari. Akwai wani fim da na fara kalla na series, ana ce masa Bugun Zuciya ko Bugun Zuciyar Masoyi. Ina kallon fim ɗin da ina jin daɗin sa, ina jin daɗin sa.
Kai musu wannan
Yau ina jin daɗin kallon fim ɗin sosai da. To amma kuma yanayin jan kafa da aka dinga yi a fim ɗin, sai a ƙarar da season guda ɗaya, sai mu sati guda muna jira, amma season guda ɗaya sai a ƙarar da shi a mota kawai. Season guda fa a mota, kaga abun ai ba ta lokacin yayi yawa.
Kenan ni a wani fuskan, kamar yadda na fuskanta, kamar suna da ƙarancin ilimin abin a tattare da su, ba sa faɗaɗa tunaninsu, sannan kuma su kansu kayan aikin ba su da wadatattun kayan aiki wanda za a
Ba sa faɗaɗa tunaninsu. Yawa, sai ga season guda ɗaya, season guda ɗaya an ƙarar da shi a mota. Sannan kuma kaga abin da ana ta jan kafa, sai ga har kallon masu ya fita daga ran shi. To kaga idan da za su dinga update, suna buɗe ƙwaƙwalwa da tunaninsu, to lokaci ɗaya kana idan kai wannan daraktan ana gane kai ne kai wannan season ɗin ka gama shi, kana gama season ɗin gaba ɗaya, to wallahi kana yin sabo za ga mutane suna da rubutun kallon sa. To kuma yawan wannan tsitsin fim, kaga an yi kusan season 130, 40, abin duk baya tsari. To amma idan ya zama to fim ana gajarta shi iya zuwa kaɗan, to sai ga abin yana kyau. Saboda haka ina dai ba su shawarar gaskiya a nawa ganin su buɗe tunanin su guri ɗaya, su samar wa da kansu haɗin kai, a daina harba harban magana tsakanin su.
To a ƙarshe kuma, insha Allah, cikin kalma ɗaya ko biyu, za ga a masana'antunmu, za ga yawanci al'ummarmu suna sukar masu fina-finan Hausa wajen kamar wasu ɗabi'u wanda ba su dace da addininmu ba da kuma al'adarmu. Da fuska za ga wani lokacin ana cewa masu fina-finan Hausa suna shiga banza, wasu dai ɗabi'u makamancin haka. Wasu abubuwa, wani shawarwari za ka ba su ko wata kalma ɗaya ko biyu, wani abu za ka gaya musu cewa ya kamata a daina, ko kuma wani abu za su gyara wanda zai sa mutane su daina kallon su da wannan abubuwa?
To, gaskiya ta wata mahangar, ka san baka yanke wa mutum hukunci akan abin da baka san shi da shi ba. Inda manzo Allah ya ce iyyakum wa dhanna fa inna dhanna ba'da dhanni ism. To kaga mu ba za mu ce mun san wata mummunar ɗabi'a su mutum da ba wanda ya aikata a cikin su ba. Zato ne. Idan kana zaton mutum da abu, kar ka yanke masa hukunci sai ka gan shi ra'ayin ayin yanayin, sannan sai ka yanke masa hukunci. So amma ka san akwai abin da Hausawa suke cewa, idan ka ji gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka shafa wa naka ruwan sanyi. To ta iya yiwuwa a junansu sun san cewar ana musu wannan zagi. To abin da manzo Allah ya ce shine, kar ka wai lura da cewar wai wani sai ya kalle ka a matsayin mutumin arziki, lalle ka ce wai sai ka burge kowa a duniya. A'a, kawai ka yi abun ka tsakani da Allah, ka tunkari Ubangiji da harka ta gaskiya. In dai kai abin da ya kasance Ubangiji yana kallon ka, inna rabbaka labil mirsad, shikenan an wuce gurin. To saboda haka a shawarce, shawara da zan ba su guda ɗaya shine kawai kowanne a cikin su ya bi Allah sau da ƙafa. Idan ka san kana aikata wani abu, yau ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye addinin, shine abu. Saboda kaga idan ka duba a can yan Indiya, sai ka samu arne guda ɗaya, ba ma musu arne guda ɗaya, sai ga yana ɗaukan marayu, ɗaukan nauyin marayu wallahi sama da mutum dubu nawa zaka ji ana baka labari. So amma a nan yanzu kafin a ce maka dan fim guda ɗaya ya ɗauki nauyin wasu marayu da zaka ji labari, ko ya gina wata ƙatuwar makarantar islamiyya, ko ya gina wani masallaci, kuma alhalin suna da kuɗin, ba ba su da shi ba, suna samun kuɗi. To kaga zaka ji wahalar wannan abun sosai. So saboda haka idan mutum ya tsallake ya abun nan, man dai ƙala ana fa laysa huwa, ba sai ka faɗa kayi ba, amma idan kai aikin alkhairi baya Da kansa zai bayyana kansa.
Da kanshi zai nuna.
To saboda haka shawara ta shi in sun samo da kansa haɗin kai, to sai kuma su tsaya su buɗa wa kansu hanyar da za a ga mutuncin su yadda ya kamata.
Gaskiya, to masha Allah, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kamar yadda masu sauraro suka saurara, mun tattauna akan yanayin yadda ake fassara fina-finai zuwa ga Hausa da kuma yanayin tasirin waɗannan fina-finan a cikin al'ummarmu da kuma yanayin rashin tasirin munanan fina-finan a gare mu. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai kuma mana sallama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.